Sunana Aliyu Abdulmuɗallif, ni ne treasurer na 'yan kasuwar gundumar Rigasa da kewayenta gaba ɗaya, insha Allah.
To, Malam Aliyu, kasancewar ka ɗan kasuwa a gundumar Rigasa, ni na san cewa akwai wata kasuwa da ake ƙoƙarin ginawa a nan Rigasa, wanda Rigasan na a iya cewa ita ce unguwa mafi girma a duk Kaduna, ba kusan ma a ce ba ma a garin Kaduna kawai ba, a kusan arewacin Najeriya. Shin me matsayin wannan ginin na kasuwa da kuma matsayin ku akan aikin?
To, alhamdulillah, lalle ka taɓo inda yake ma 'yan kasuwar gundumar Rigasa ƙaiƙayi, kuma lalle kasuwa ta gundumar Rigasa kasuwa ce babba mai mahimmanci, kuma gari ne babba, gari wanda ya kasance kamar yadda ka faɗa haka yake, babban gari ne a cikin jihar Kaduna. Amma abin mamaki, har yanzu babu kasuwa ta gwamnati a cikin garin Rigasa. Saboda abin da yasa na faɗa maka da ce babu wannan, babu kasuwa ta gwamnati, sakamakon cewa akwai fili da yake na al'ummar garin Rigasa, wanda ya kasance al'ummar na garin Rigasa an sun mallaki wannan fili, amma an zo wata gwamnati ta zo ta karɓi wannan fili a hannunsu. To, ya kasancewa a yanzu wani kamfani ya gina, 'yan kasuwan ba su da kuɗin za su iya siyan wannan rumfuna a hannun wannan kamfani. To, muna roƙon mai girma gwamna na jihar Kaduna da ya zo ya taimaki 'yan kasuwa domin su iya mallakar wannan rumfuna a hannun wannan kamfani. A yanayi na farashin da kamfanin ya bada wannan, in buga maka misali, kamar kimanin ɗan kasuwan da yake sai da alayyahu, jarinsa bai wuce ₦10,000 ba, sai aka ce zai sayar da miliyan 3. Tsakaninka da Allah, ya zai sai wannan rumfa? Ɗan jarida, babu kuɗin za a sai wannan rumfa. Amma idan gwamnati ta shigo, gwamnati za ta ce ta biyo mai sai da alayyahu wannan rumfar ta ₦3 miliyan a ₦2 miliyan, sannan kuma ta tsaya wa mai alayyahu da ya kasance cewa ya mallaki wannan rumfa, idan ka biya a hankali a hankali har ya kammala biyansa, har ya kammala biya. Wani an mai gata kuma an taimake shi, ɗan jarida.
To, ya kasuwancin yake, musamman ku a nan da kuke aiwatar da wannan kasuwanci? Shin ya cinikayyan da kuke yi in ka kwatanta jiya da yau?
To, gaskiya lamari harkar kasuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arewacin Najeriya ta shiga jarabawa, amma muna faɗa Allah, Allah ya fito mana da ita. Wallahi kasuwanci ya shiga tanga-tanga a garin Rigasa da jihar Kaduna ma gaba ɗaya. Sakamakon cewa ni yanzu kamar ni buga maka misali da kan kaina ba wani ba, nakan yi cinikin da ya kai ₦100,000, 150,000 a rana ɗaya, a rana ɗaya. Amma a yanzu sai na wuni ban haɗa cinikin ₦20,000 ba. To yanzu alal misali ma 20,000 ya kasancewa yaron shagona nawa na sallame shi, ni da nake da mata biyu zuwa uku nawa na sallame su? Saboda haka wannan lamari ba a iya cewa komai akan wannan lamari, sai dai muna roƙon gwamnati, do Allah do annabi, wannan budget da muke ji ana fitarwa, muke ji a rediyo, don Allah don annabi wannan budget an yi rinka zuwa gurin talakawa. Muna roƙon gwamnati, mai girma gwamna na jihar Kaduna mutum ne adalci, ma adali mai kuma kamanta adalci cikin al'umma. Do Allah a duba su, a tausaya, a ga su ma wanda suka ƙasa, Allah ya farfado da su da kuma sa hannun ka sani. Wanda yake da raunin jari ya kasance a ce ya samu babban jari, wanda yake da ƙaramin jari ya zama cewa kuma a ce shi ma ya riga ya daga. Mai sai da alayyahu ka zo ka same ka danka ma ₦200,000, yana da jarin 10,000, an dage, an taimake shi ko ba taimake shi ba? Kuma Allah ya sa Uba Sani ya ji wannan kuka na mu 'yan kasuwar gundumar Gasa domin ya duba halin da muke ciki ya taimake mu.